Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Na Gama Auren, wallafar Mrs. Flower. Cikin dare da ya dawo, wayar ya shigo yana yi a ɗakina, sai wani dariya yake kyakyatawa. Da gayya Sammani yake min abubuwa don raina ya ɓaci, ya kuma ci nasara. Hannu na miƙa na kunna fitilar da ke gefen gado. Wani mugun kallo nake watsa masa. Ina jin wani irin ɗaci a cikin raina. Na bar masa ɗakinsa don ya sake, amma tsabar iskanci da nuna min ni banza ce shine zai shigo min ɗaki yana waya. Raina ɓace yana sauke wayar nace, "Dalla malami, fitar min a ɗaki." Tsananin mamaki ya cika fuskarsa yana nuna kansa ya ce, "Nafi, ni ne dalla malamin?" Raina bala'in tafasa yake nace, "An ce Sammani, za ka yi wani abun ne?" Na faɗa ina sauka daga gadon ina tsatsare shi da idanu. Jira nake yi min wata magana marar daɗi, na yi mai kan mai uwa da wabi na wanke shi tas, wankin babban bargoma wallahi. Da tsantsar mamaki yake kaɗa kansa cikin jinjinawa ya kuma kallo na ya ce, "Ni?" Na ce, "Kai Sammani, ko za ka yi wani abu ne?" Na ce, "Mara adalci kawai, bakin mugu azzalimi." Na faɗa ina kuma nufarsa. Zuciyata ta zo min wuya, na yi bala'in gajiya da abin da yake. Zan yi Nafi, zan baki mamaki. Ya faɗa ya sa kai zai fita. Na ja tsaki mai bala'in sauti wanda na yi don ya isa kunnensa. Cikin watannin da ba su gaza biyu ba, na yi wata bala'in rama, na yi faritas wanda damuwa da rashin cin abinci ne suka assasa. Ko Alhaji bai faɗa min ba, na san aurensa ya kankama. Duba da yadda yake ta shiri, duk da bai ce min ƙala ba game da auren, ba ma wannan ba, magana sai ta dole ce take haɗa ni da shi, don tun ranar nan gaba ɗaya fita sabgata. Hakan ya yi min daɗi, don duk abin da zai motsa kishi na baya yi min shi. Ta wani ɓangaren kuma halin koyin kular da yake yi min yayi bala'in taɓa ni, domin ya sabar min da kulawa, shine abokin hirata. Tun auren ƙuruciya muke zaune lafiya da Sammani. Tun yana shekara 13 aka ɗaura min aure da shi, banda abokin da ya wuce shi. Hakan yasa nake cikin damuwa sosai. Ina tsaye ina jera kaya a durowa, wayata ta ɗauki ƙara. Ina dubawa na ga Hajiya Salma, ƙawata kuma ‘yar uwata tun ƙuruciya, ‘yar ƙanwar Anna ce. Anna ta riƙe ta a ɗakin ta. Ina ɗauka na yi sallama, ita ma ta amsa tana faɗin, "Nafisatu, kina gida?" Na ce, "Eh, ko za ki leƙo ni ne Salamatu?" Na faɗa da ‘yar dariyata. Ina gate, ta faɗa tana kashewa. Ban wani ɓata lokaci ba na fita, da sauri muka rungume juna, kafin ta ɗago tana kallo na tana cewa, "Tabɗijan, wallahi sai da na yi tunanin kina nan kin kusa kashe kanki akan Sammani zai ƙara aure." Hawaye ne suka ɗan sauko min, na yi hanzarin maidawa na ce, "Ina kika ji labarin ke kuma?" "Wallahi ƙanwar ƙawata ce zai aura. Ubansu ɗaya amma uwa kowa da tasa." Hmm kawai na ce, ta ce, "Wai Nafi, Allah haka kika koma saboda kishin namiji?" Na haɗiye wani abu mai ɗaci na ce, "Wallahi Salma, ba aurensa ba ne ya dame ni har haka. Baki ga wulakanci ba. Dan Sammani zai ƙara aure, kin ga yadda yake wulaƙanta ni kuwa?" Ta saki murmushi tace, "Nafi, ai duk namijin da zai ƙara aure sai kin ga irin haka, musamman idan ya haɗu da yarinya mai buɗaɗɗen idanu." Buɗaɗɗen idanu aka ce kuma yarinyar 'yar gidan dattako ce. Kwarai kuwa, mahaifinsu dattijo ne wallahi. Haka cikin 'yan gidan akwai masu kirki irin sosai ɗin nan. Amma ita fa wannan mugun hali ya ƙare a ɗakin su Farida, musamman ita da Allah ya bata kyau sama da kowa. 'Yan ɗakin su fa ko da mace suka tarar da mutum sai sun fidda ta wallahi, amma Allah ya fi su, mu ɗin kafin Allah ne, kuma malam ya tsaya a kanmu, don haka komai zai tafi akan daidai. Don Allah ki kwantar da hankalinki. Tabɗijan, ai sai ki ja mana raini tun kafin zuwan kishiyar kin rami haka. To ya zan yi Salma, bayan shi bai damu da ni ba kwata-kwata? Cap, sai ka ce ba mace ba, ki auren soyayya fa kuka yi da Sammani, duk macen da zai so wallahi a bayan ki take. Ke dai ki tashi ki ja mijinki a jiki. Jibe ki fa kamar ba Nafin da na sani yar gayo ba. Dan uwa mai daɗi. Salma bata tafi ba sai da ta kwantar min da hankali tare da ƙarfafa min gwiwa da bani shawarwari. Yamma na yi na yi wanka na shirya cikin ɗinkin shadda maroon, ta yi bala'in yi min kyau da kuma haska fatar jikina. Na kafa ɗaurin ture ka gatsiya, na feshe jikina da turaruka masu daɗin ƙamshi. Wayata na jawo na shiga lambarsa har ta katse bai ɗauka ba, na kuma kira ta kusan katsewa ya ɗauka. Cikin sanyi da ‘yar shagaba na ce, "Yaushe za ka dawo gida mijin Nafi?" Ɗan jimyai ya ce, "Ina hanya." Na ce, "Sai ka dawo mijin Nafi, Allah ya dawo min da kai lafiya." Amin, ya amsa tare da kashe kiran. Minti 10 tsakani na ji buɗe gate. Ko da ya buɗe ƙofar falon ina jingine da bango ina kallon ƙofar. Fuska Ta ɗauke da murmushi ina jifansa da shi. Na limshe ido wanda na jima da sanin suna tafiya da imanin kowa idan na yi hakan. Cikin tako na ƙaraso tare da shigewa jikinsa. Wata nannayar ajiyar zuciya ya saki a fili, sannan ya kama hannuna ya ce, "Na yi kewarki Nafita, kin azabtar da ni." Murmushi na sauke sannan na kama kunnuwana na ce, "Ka yi haƙuri mijin Nafi. Insha Allah ba za ka kuma samu na da ɓata maka ba, amma ka yi min alƙawari ɗaya kai ma." Ina ji, ya faɗa yana rungume na jikinsa. Na janye na kalli idanuwansa na limshe idona, na yi narai-narai da idanu na ce, "Don Allah ka yi min alƙawarin ba za ka dinga shiga haƙƙin Nafinka ba, tunda Nafinka mai tsananin son ka ce wanda ya haddasa zazzafan kishinka. Ka daina yin abin da zai motsa kishina a gabana don girman Allah. Insha Allah, ki yi haƙuri. Wallahi ko ranar da muka samu saɓani, na yi ƙoƙarin kaucewa idanunki ne ban shiga ɗakina ba. Ashe kina ɗakinki." Na ɗora yatsa na saman leɓensa na ce, "Ya isa mijin Nafi, ai ya wuce kuma." Cike da wani irin so da tattali muka ci abinci muka yi wanka bayan sama wa juna nutsuwa. Yau bai nuna alamun fita ba har ƙarfe 10 ta gota. Muna maƙale da juna muna hira kamar baya. Wayarsa da ke gefensa ta yi ƙara. Ko da ya duba sai ya latse ya ƙi ɗauka. Hakan ya yi bala'in faranta mun. Ko babu komai na san tawa gwamnatin ba warwas ta faɗi ba. Misalin ƙarfe 11 mun kwanta don har mun yi shirin barci. Wayarsa ta shiga ƙara. A sanye ya ɗan zame tare da cewa bari na ɗan amsa kiran nan don Allah. Duk da haushin da nake ji kaina na ɗaga masa ya fice. Minti kusan 15 a tsakani sai gashi ya shigo. Babu ‘yar walwala ya nufi wajen kayansa. Da ido nake bin sa har ya shirya sannan na ce, "Ina za ka je kuma ƙarfe 11 ta gota?" Ya waiwayo ni da alama shi ma ransa babu daɗi ya ce, "Wajen ƙanwar ki zani amma yanzu nan zan dawo. Amma me yasa da daddaren nan ba za ka iya haƙura har gobe ba?" Ya ce min ita ce ta matsa, kin san kuma lallaɓawa nake yi. Wallahi abokan takarata da yawa, ki taya na addu'a idan ta shigo ai kenan. Ban iya ce masa komai ba har ya fice. Ina jin wani irin tuƙuƙi. Ina ganin duk yanda na so mu daina saɓani ba zai yiwu ba, dan na kula wulaƙancin yayi yawa. Wayar Hajiya Salma na kira, tana ɗauka na ce, "Salma, kina da hoton yarinyar nan?" "Ba ni da shi, amma yanzu zan nemo miki. Har WhatsApp gashi muna magana da yayarta." Minti kusan 10 a tsakani sai ga hotunan ta kusan biyar ta turo min. Bayan sun buɗe sai da zuciyata ta yi tsalle. Lallai yarinyar dole a yi layi a kanta. Dole Alhaji ya gigice. Wani irin kyawu gare ta mai fusga, ga murmushi sosai ga kuma dimples. Wani hoto da ta yi babu ɗan kwali, gashinta ya sauka har kafaɗa. Kawai ita dai baƙa ce. Na jima ina kallon hoton tare da kwatanta kaina da ita a kyawu, sai na rasa wa zan zaɓa. Don tsakani da Allah ni ma ko a cikin farare kyakkyawa ce, ba wai iya fari ba ne. Ido na tarwai har Alhaji ya dawo ƙarfe 1 na dare. Yana turo ƙofa ƙamshin turaren da na yi bala'in tsana ya yi min sallama. Na limshe idona ina jin yadda zuciyata ke suya. Ban ce komai ba har ya kwanta ya fara sauke numfashi. Bayan kwanaki 5 da faruwan hakan, ina tsaye a ɗaki ina jera kaya, ya shigo tare da zama. Sanda dawowa na faɗa cikin fara'a ya ce, "Yau wani fi magana za mu yi." Na bar abin da nake yi na zauna. Ya ce da ni aure saura wata ɗaya yau. Shine na ce kaya kike son na siya miki ko kuɗin zan baki? Na dannar ƙirjin da ake cewa wata ɗaya na faɗa a zuciyata ina jujjuya al'amarin. A fili kuma na ce ka bari na yi tunani. To shikenan, na ce ɗakunan can guda biyu wanda kika zuba kaya a ciki don Allah sai a kwashe. Don zan ƙara gyara gurin tunda ya kwana 2 ba a yi gyara ba. Da mamaki na kalle shi na ce, "Au, wai dama gida ɗaya za mu zauna?" Kutun kutun yayi da fuskar sa ya ce, "Nafi ba na son raba gida wallahi." Nace amma dan me zaka haɗa mu gida guda bayan duk gidajenka da muke da su? Kinga ba na son raba gidaje, yau ina nan gobe ina can, ba zan iya ba. Ita ma da na tambaye ta ce min ta yi ba ta sha'awar a raba gidan. Au, ita ka tambaye ta kenan, yanda ta tsara maka haka za a yi, ni kuma ko oho. Na faɗa ina masa wani irin kallo. Wai me yasa kika fiye fitina ne? Au fitina ce ma? Gaskiya ba zan haɗa gida da kowace mace ba. Na faɗa ina ɓata fuska. Sai ke kaɗai za a bari a gidan? Sauran ɗakunan da babu kowa, aljanu kike so a zuba kenan? To ni mutane nake son na cike gidana da su. Haɗa gida kuma na yi na gama sai ki yi wadda zaki yi. Cap ɗijan, na furta a fili. Haka ya fice ya bar ni ina ta jujjuya zancen. Wani murmushin takaici na saki, tunda har Sammani zai iya yaɓa min irin habaicin nan daga zai ƙara aure. Na yanke duk wani tsammani daga wajensa, namiji tabbas ɗan kunama ne. Sai ko in bai sakar maka karansa ba, ji na yi duk so da ƙaunar da nake yi masa na zagonyewa. Na jima ina saƙa da warwara kafin na miƙe ina ƙarfafa wa kaina gwiwa akan hukuncin da na yanke wa kaina, wanda nake tunanin tabbas shine zai fushe ni. Bayan ya dawo ƙarfe 11 ina zaune ina kallon wani fim, ya sami gefe na ya zauna. Na ɗan kalle shi nace sanda dawowa. Ya ce yawa, fuskarsa cike da fara'a da alama akwai abin da ya faranta masa. A kawo abinci? Na tambaya ban dube shi ba. Ya ce a'a wallahi na cika ciki na.
Ƙanwarki ta yi min snacks da kunun aya, can na cika ciki na, ya faɗa yana washe baki. Okay, ban ƙara cewa komai ba, na mai da hankali na kan kallon. Yauwa, kin kwashe kayan kuwa? Gobe nake so a fara cire tiles ɗin, kin san duk sun dafe. Na ce goben sai ka sa a kwashe kayan, duk ba wani abin amfani a ciki, na faɗa ba tare na kalle shi ba. To shikenan, kin yi tunani akan kuɗin ko kayan? Na ce ka ba da dukkan abin da ka yi niyya. Ji na kaina ya fara ciwo da zancen nasa, sai na miƙe tsam na wuce ɗaki. Kwana kusan 5 a tsakani, da sassafe bayan fitarsa wajen ƙarfe 9 na ji hayaniya sosai a waje. Kafin na ji ana bugun ƙofa da ƙarfi, miƙewa na yi tare da buɗewa. Dangin Alhaji ne, na ba su hanya na nufi kujera na zauna ina ganin ikon Allah. Su kusan 5 ne matan sai inna, ba su zauna ba suka hau shigo da akwatuna. Akwatunai seti uku suka shigo da shi mai shida shida sai ɗan ƙarami na kwalliya. Ina cikin washe baki ta ce da ni yau za a kai lefe, na ce baki gani ba ne, bari mu zo mu nuna miki. Na sani sarai da biyu suka yi min, ba sa wani ganin girma na sai tsana, bare a ce za a kawo min dan na gani. A tunaninsu za su ɓata min rai ne. Da fara'a na sauka kusa da kayan ina cewa kai masha Allah. Tun daga akwatunan ma da alamu kaya sun yi kyau. Na shiga bubbuɗawa, kaya ne masu bala'in tsada, babu turmin atamfa ƙarami ko guda ɗaya, daga sufa sai Ingila. Kin dai gani ko? Da ki ‘yar babban gida ce, ga yarinyar kyakkyawa wanke hannu ka taɓa, yarinya ƙarama ‘yar daidai shi yasa aka yi mata kaya masu kyau, cewar inna. Murmushi na sake yi na ce, lalle ranar da allura za ta tono garma ban sanya mutane za su yi da kunya ba. Ni ce rufin asirin Sammani, kuma ni na fi kowa cin kashi saboda arzikin da suke gani, lallai kallon kitse suke wa rogo. Amma mu je zuwa, wata rana za a ba mara ɗakunya. Ban tanka ba, na ci gaba da duba sarƙoƙi. Ya narka mata gwalagwalai har guda uku masu uban tsada. Na gama dudduba iya wanda zan iya, kana na hau rufewa ina cewa, inna wallahi kaya kam san barka, sun yi kyau sosai, Allah ya sanya albarka, ya sa abokan arzikin juna ne. Abokiyar arziki ce ma insha Allahu. Sharaf Libabatu ta karɓe, babbar ɗiya ce a wajenta, ta kuma girmi Sammanin. Ba su yi ƙasa a gwiwa ba suka shiga zuba min habaici kafin su bar gidan. Yamma likis ina kicin ina da huwar ɗan wake, Hajiya Salma ta kira ni. Sai da na gama aiki na tsaf sannan na bi kiran. Ashe kun yi mota, mota kuma? Na tambaya dan ban fahimce ta ba. Na taɓa ganin lefe irin wannan kuwa a faɗin garin nan fa sai zancen ake yi, lefe har da dan ƙarerriyar mota da kujerar hajji. Lallai Sammani ya gwangwaje ku. Wace kala ce taki ko duk iri ɗaya ce? Dariya na saki tare da cewa ke dai sai kin zo kya ganta da idanuwanki. Mun ɗan taɓa hira kafin muka yi sallama. Ban manta lokacin da na dinga nacin ya sai min mota ba, amma Fafar ya kafe shi matarsa ba za ta yi tuƙi ba. Haka na zuba ido, in baya nan to fa sai dai na hau a daidaita sahu. Amma ga kishiya tun alefe ya haɗa mata da ita, da kuma kujerar hajji wanda ni ko Umara ban je ba. Na saki murmushi mai ƙuna. Allah kaɗai ya san abin da nake ji game da hakan, ba ƙaramin ciwo zuciyata ke min ba, amma alƙawari ne na ɗaukar wa kaina. Na gama zubar da hawaye akan auren Sammani. Hakan yasa na ci gaba da harkokina, sai dai zuciyata wani irin zafi take yi min. Da yammaci ya shigo gidan ina kan sallaya ina azkar. Fuskar nan tasa kamar gonar auduga, ya ja kujera ya zauna ya ce, Hajiya Nafisatu. Na ɗaga kai na kalle shi na ce sanda zuwa, ya ce min yauwa tare da washe baki ya ce, an dai kai lefe yau, ya faɗa yana wata dariya. Allah ya sanya alkhairi, na faɗa a taƙaice ba tare na dube shi ba. Ai inna ta ce an kawo miki ko? Ƙwarai kuwa sun yi kyau wallahi. Na faɗa ba tare na kalle shi ba don takaici yake bani. Ke kuma ga naki sai ki sayi dukkan abin da yayi miki. Ya ƙare maganar yana yar dariya. Daga kaina ne na kalle shi yana miƙo min bandar ɗin 'yan dubu guda biyu. Raina yayi bala'in ɗaci duk dukiyar da ya narka a lefanta. Wai ni 200,000 kawai zai bani? Suturar ta ƙwaya huɗu sai ta cinye 200,000 nan. Saitin gwalagwalai ukun da ya zuba mata kuwa sai sun lashe 2,500,000. Ga mota da kujerar hajji. Fuska babu walwala na kalli idonsa na kuma ba hannun nasa da kallo. Na ce waye ce maka haka ake dannar ƙirji? Sosa kai ya shiga ya ce wallahi 500,000 na so baki. To hidimar ce ta yi yawa amma zan ƙara miki kafin lokacin insha Allahu. Murmushi nai na ce ka riƙe idan ka tashi ƙarawar sai ka haɗo gaba ɗaya. Ina tawa motar da kujerar hajjin. Duk da iska da ke kaɗawa ina kallon lokacin da ya sharce gumi kafin ya ce, Nafi, don girman Allah ki yi min haƙuri, ina sane da ke wallahi, to ba ni da kuɗi ne, gashi abubuwa sun cakuɗe min. Da an gama auren nan zan baki taki motar, hajji kuma ki yi min lamuni sai baɗi don Allah, Sammani kenan. Na faɗa da ɗan murmushi, na miƙe ina naɗe abin sallar.
Wallahi na yi tunanin ko bai bani motar dan Allah ba, zai bani albarkacin kishiya. Ashe ban kai matsayin haka ba. Zuwa yanzu na san kuka ma asarar hawaye ne. Sai na kuma ɗaura ɗamarar miƙa dukkan lamurana ga Ubangiji. Nan na bar shi na shiga sabgogina. Abincin dare na dafa daidai ciki na dan ya daina cin abinci kwata-kwata a gidana. A waya na ji yana magana da inna tana kitsa masa yi taka tsantsan da abin hannuna, wai saboda zan iya yin komai a yanzu dan na ga auren nan bai yiwu ba. Tun daga nan ya rage cin abincin, ban kuma nuna masa na gane nufinsa ba, bare ya san na ji wayar. Sammani da a baya ko ruwa na sha sai ya sa rigima shi ma zai sha, ko ba kishi yake ji ba, wai shi ke gudun abin hannuna a yanzu. Murmushi kawai na ce Allah ya kyauta. Har aka yi sallar isha'i yana ta kame kame, ni ban ma dubi inuwarsa ba har ya fice daga gidan. Ana saura kwana 2 kawo amarya, Hajiya Salma ta zo tare da mai gyaran jiki da ƙunshi, sosai kuwa ta gyara ni cikin kankanin lokaci farar fata ta kama sheƙi da walwali. Ta yi min jallalle mai bala'in kyau, yayi marun ɗau da shi. Sai wajen ƙarfe 4 mai gyaran ta tafi, bayan na ba da farali muka kule a ɗaki. Ta shiga ciro min kayan matan da ta zo da su tana cewa, Nafi, wallahi kayan nan in dai kika yi amfani da su, ko da matar nan ta zo wallahi tallahi ba za ki zama koma baya ba. Kin dai ji na rantse miki, ingantattun kaya ne sosai, za ki kuma bani labari da kanki. Murmushi kawai na sakar mata, ai Sammani ya fita a kaina, bare har na yi tarawar jiki wajen yi masa gyara. Mutumin da yake wulaƙanta ni yake fifita budurwarsa a kaina, ni da muke shekara 15 a inuwar aure, wani kuma abu zan yi na burge shi bayan wanda na yi a baya? Ta ce, Nafi ya kika yi shiru? Ina ta yaba karamcin ki ne wallahi Salma, babu abin da zan ce miki sai Allah ya raya miki zuri'a ya sa ku kare da Habibu lafiya. Kai Nafi, dan Allah ki bari. Na ɗauka ma shawara ta kika watsar har gabana ya faɗi. Wane ni? Na faɗa ina dariya. Nan muka ci gaba da hira, tana ta gwada min yadda zan yi amfani da kayan. Sai bayan magariba sannan ta wuce. Yau da ta kama ranar da za a zo mata jere, sai na rufe ɗakuna na da kicin, na nufi gida. A nan ne na tadda Hajiya Salma. Ai kuwa muka narke da hira yayin da Anna ke ta yi min nasiha. Sai yamma liƙi sannan na koma gida. An kawo amarya, ni da ƴan uwa da abokan arziki mun musu tarba ta mutunci. Na yi ƙoƙarin danne zuciyata ina ta fara'a. Dangin amaryar su ma sun mutunta mu ƙwarai da gaske. Dangin Sammani ne kawai ke ta yada habaicin an kawo daidai da ni ko ma wacce ta fi ni, wadda za ta cike musu gida da yara, ko Sammani ya samu magada. Ban bi ta kansu ba, na yi ta sabgata don na san akwai ranar ƙin dillanci. Ranar da suka kai ni bango, ba Sammani ba, su kansu sai sun ɗanɗani kuɗarsu wallahi. Bayan jama'a sun fara watsewa har da ‘yan uwana, ina cikin ɗaki ina duba wayata aka bankaɗo labule. Lubaba ta ce ‘yar inna. Na kalle ta nace ashe kina nan? Eh, jira na yi mutane su watse kafin na yi miki warning. Warning kuma? Na maimaita da zallar mamaki. Ƙwarai kuwa. Ta ce wallahi Nafi, duk take-takenki muna daidai da ke, ba wai an gama aure ba mu zuba miki ido ki yi asirinki ki hana 'yar mutane haihuwa. Yarinyar nan gidansu idan aka kai ɗiya ba a shekarewa sai da goyonta, don haka kul wallahi ki ce za ki aikata mata wani abin muna kallo, ki bari a cika mana gida da 'ya'ya ba kashi ba. Raina ne yayi bala'in ɓaci, amma sai na yi murmushi na ce samun inda za ka yi kashin ma da za a kira gidanka ai rahama ne. To na gode wa Allah. Ubangijin nan da yake bayarwa ina fatan ya bawa amarya idan da alkhairi. Kar ki ga yan maganar banza, ni zaki zaga, wallahi kika zage ni sai na ga da uban me kike takama. Ta hayayyako min cikin bala'i ta yau ciki na. Luba, duka na zaki? Na tambaye ta cikin tsananin mamaki. Ƙwarai kuwa, idan kuma da keki na da ki banza, ta faɗa tana wani irin huci. Fitar min a ɗaki, ta ce idan na ƙi fita fa juya kawai. Dariya na kwashe da shi na ce, ai ka yi zaman aure ma a fahimci kai juya ne da sauƙi akan ka tsofe a titi, kai ba ga haihuwar ba, kai ba ga auren ba. Lubabatu ta manta ita ma bata haifi ko kaza ba, amma take min haka. Wallahi sai na lallasa ki. Ta yau ciki na, carab na riƙe hannayenta ina mata kallon ido cikin ido kana na ce, kul, karki kuma gegen kai hannunki jikina, ran da duk kika kuma sai na kifar da duniyar taku har shi Sammanin. Zan nuna muku isar tawa da kuke ta fatan gani. Na yarfar da hannunta ina kallon yadda take huci, fuskar nan tata ta yi bala'in haɗewa. Za ta yi magana na ɗaga mata hannu na ce, fitar min a ɗaki, na nuna mata ƙofa. Ta kuwa fice tana ƙwafa. Na yi murmushin takaici a raina ina cewa ko gawar kura ta faɗi ta fi ƙarfin kare ya ja wallahi. Minti kusan 30 na ji an banko ƙofa, ƙamshin turarensa ya tabbatar min da shi ne. Sai huci yake yana cewa wani irin iskanci ne wannan? Duk rarrashinki da roƙonki da na yi akan a watse lafiya sai da kika dinga yi min hauka a cikin gida? Faɗa da ɗan uwana har da Lubabatu tana matsayin ya a gare ni, wannan wani irin cin mutunci ne kika yi min a idon jama'a, wato ni ban isa da gidana ba ko?
Na ce isa kai, ai duk wani abin isa ka nuna, yanzu dai Sammani fitar min daga ɗaki, wallahi zuciyata tafasa take yi, idan baka fita ba rayuka na iya ɓaci, don haka kawai ka fita. Me kika isa ki yi to Nafi, jira ka gani. Na yi tunanin zai tsaya ɗin, amma sai na ga kamar a tsorace ya saki labulen yana cewa Allah ya kyauta. Na ja tsaki a bayyane na kama sabgogin gabana. Bayan sallar isha'i ina zaune bisa abin sallah ina lazumi ya sake shigowa. Kallo ɗaya na masa na kau da kaina. Ya samu guri ya zauna yana cewa Nafi, ni kam al'amarinki yanzu mamaki yake bani. Na kalle shi nace na me fa? Jira nake yayi min maganar banza ni ma na yi masa domin ina ciki da shi wallahi. Babu komai, ga kaza nan ni zan wuce wajen amarya sai da safe. Allah ya tashe mu lafiya. Na faɗa ya miƙe na bayansa da kallo. Ashe haka maza suke idan sun tashi ƙarin aure? Lallai idan haka ne ban ga laifin matan da suke musu hauka ba. Na haɗi wani yawo mai ɗaci na miƙe. Doguwar rigar bacci na saka na haye gado bayan na kashe fitila. Baccin gaba ɗaya kasa yin sa na yi har wajen ƙarfe 12 na dare ina ta juye-juye, zuciya ta fal damuwa. Ko tafiya Sammani yayi daga ni har shi ba ma iya yin bacci saboda yanda muka saba kwanciya ina jikin sa lafe. Duk wani rikici da za mu yi ba ma raba gurin kwana. Bare ma wani rikici za mu yi kullum yana nan nan da ni. Nuna kulawa da juna. Ni dai auren nan ya zame min bala'i. Ta wani fannin kuma darasi ne nake ɗauka a karatuttukan ɗa namiji. Ko a mugun mafarki ban taɓa hasaso zan fuskanci irin wannan cin kashin daga wajen Sammani ba. Sammanin da na mallaka wa komai har da duniya ta. Na bar shi yake jan ragamar komai nawa. Hawaye ne suka sarna noman na share ina sakin murmushi mai ciwo. Hakan yayi daidai da ihun da na ji mai uban ƙarfi. Na ɗauka za a yi shiru amma sai na ci gaba da jiyowa. Gaba ɗaya tsoro ne ya mamaye zuciyata. Jikina ya shiga kyarma, na fito na kasa kunne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Rasulillahi, me ke faruwa haka ne? Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade